A lokacin da aka yi rasuwa, da ka ji kana tausaya ma wanda aka yi mai rasuwan, kuma sai ka ce Allah ya ji ƙan wane, ma'ana ka ce Allah ya ji ƙanka, kuma ka ce Allah ya ba da haƙuri. To wa'innan phrases ɗin guda uku, ta yaya za ka faɗe shi da Turanci? Gaskiya wane, ina tausayin wane tunda an mai rasuwa, ko kuma ka ce Allah ya ji ƙanka, ko kuma ka ce Allah ya baka haƙuri. Wa'innan sentences guda uku, ta yaya za ka yi su da Turanci? Kafin nan, ka liking wannan video, sa'an nan ka following wannan page ɗin, kuma ka taya mu sharing wannan video sabida wannan bidiyon ta yi sama. Wannan ka yi iya naka, ni kuma zan yi iya nawa. To ta yaya za ka ce wa mutum wane ina tausayin ka kasancewan an maka rasuwa ko kuma wani abu na alhini ya same ka, da Turanci ya za ka ce? Sai ka ce kamar haka: I sympathize with you. I sympathize with you. Na tausaya maka, ma'ana ina jajanta maka. Haka da ka faɗa da Turanci. I sympathize with you. Ina jajanta maka gaskiya, kai wane, Allah ya ƙara haƙuri, irin ina jajanta maka abin da ya faru. To idan kana so ka ce ma mutum Allah ya maka rahama ko kuma Allah ya ji ƙanka, ya za ka ce? May Allah have mercy on you. May Allah have mercy on you. Allah ya maka rahama ko kuma Allah ya ji ƙanka. Wa'innan abubuwa guda biyu, sentence ɗin nan guda biyu, duka za ka iya amfani da su. Allah ya maka rahama ko kuma Allah ya ji ƙanka. Duka za ka iya cewa may Allah have mercy on you. To idan kana so ka ce Allah ya ƙara haƙuri, ah su wane, Allah ya ƙara haƙuri, ya za ka ce? Sai ka ce may Allah grant you patience. May Allah grant you patience. May Allah grant you patience. Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Wane, rashin da aka maka nan Allah ya baka haƙuri. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun ilmanta. Don haka kar ku fa manta ku liking wannan bidiyo, ku taya mu sharing, sa'an nan kuma ku following wannan page ɗin saboda samun darasi na koyon Turanci a kyauta kamar ire-iren wannan. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar ku lafiya.